أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الصلاة والسلام على أسعد النبيين وأشرف المرسلين، سيدنا وشفيئنا ونبينا وقرة أعيننا محمد صلى الله عليه وآله وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، فسبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Bayan wannan, masu kallon mu da kuma sauraron mu wannan tasha ta Darul Ilmi, muna muku gaisuwa ta 'yan aljanna a gidan aljanna. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da sake haɗuwa a wannan lokaci da muka saba gabatar muku da karatun wannan littafi mai suna Al-Muqaddimatul Izziya lil Jama'atul Azhariyya, Talib Abil Hassan Aliyu Al-Maliki Ash-Shazali, wanda har yanzu mai kallon mu da sauraron mu idan bai manta ba, muna cikin babi ne na biyu, babi da ke yin bayani akan abin da ya shafi hukunce-hukunce na sallah, wanda a wannan babi insha Allahu a yau za mu tashi ne akan wani fasali da malam ya yi mana, fasalin da ke yin bayani akan abin da ya shafi wato sallan walaha. A irin nawa shafin, shafi na 140 daidai. Malam ya ce: faslun, rarrabewa. Salatu duha, sallan walaha, mustahabbatun, wato ana son yinsa. Sallan walaha ana son yinsa. Wato sallan walaha, yin sallan walaha mustahabbi ne, mustahabbin ma wanda yake mai ƙarfi. Malam ya ce wa aksaruha, yawanta, samanu raka'atin, raka'o'i takwas ne, kamar yadda hadisi ya tabbata a cikin Muwatta na Imam Malik daga Ummu Hani, a ranar fatuhu Makka, manzo sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallama ya sallaci rakatan, wato salatu duha, raka'a takwas. Hakanan kuma tsaka tsakiyan sallan walaha raka'a shida ne. Mafi ƙarancin sallan walaha raka'a biyu ne. Daga cikin waɗannan kaifiyat guda uku, sai ka ɗauki wanda kake ganin za ka dimanci yinsa har zuwa tsawon rayuwarka. Domin hadisi ya tabbata daga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam da yake cewa: ahabbul a'mali ila Allahi adwamuha wa in qalla. Wato ko ahabbul a'mali ila Allahi adwamuhu wa in qalla, au kama qala Rasulu sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Ayyuka da suka fi soyuwa a wurin Allah su ne dai ayyukan da masu yinsu ko mai yinsa ya dawwama a kai komin ƙarancin wannan aiki. Kar ya zamana a yau za ka fara yin sallan walaha, ka ibi raka'a takwas ɗin, mafi cikan kenan, ko ka ibi raka'a takwas, bayan ka fara da sati ɗaya ko biyu ko wata uku ko wani abu makamancin haka, ka watsar. Ba a son haka. An fi so duk aikin da mutum zai yi, in dai aikin alkhairi ne, ba a son ya daina shi. In ka kama, to kar ka kuskura ka daina tsawon rayuwarka. Sannan kuma sallan walaha, wato lokaci da ake so a sallaci sallan walaha shine lokacin da ɗan taguwa take tasowa daga rana don zafin rana ta nemi inuwa.
Misali kamar ƙarfe 9:30 ko 10:30 ko dai wani abu makamancin haka. Allah ya sa mu dace. Haka nan kuma sallah ta biye, wa tahiyyatul masjid, da kuma gaisuwar masallaci, wa hiya raka'atani, wato ita kuma wannan sallah ana yin ta ne sallah raka'a biyu. Idan mutum ya shigo cikin masallaci yana da niyyan ya zauna cikin wannan masallacin, sannan kuma ya zamanto wannan lokacin ba lokaci ne da aka hana yin sallar nafila ba, kabla an yajlisa, kafin ya zauna, domin dogara da hadisi manzo sallallahu alaihi wa alihi wasallam da yake cewa idza dakhala ahadukumul masjida fala yajlis hatta yusalli raka'ataini. Kowannen ku in ya shigo cikin masallaci kada ya zauna har sai ya sallaci sallah raka'a biyu. Ya zamanto mutum ya shigo cikin wannan masallacin ne a lokacin da ba a karhanta ko ba a haramta yin sallar nafila ba, shikenan yana da niyyan ya yi zamansa a cikin wannan masallacin, to sai ya yi sallah raka'a biyu. Wannan raka'o'i biyun ana cewa gaisuwa ne ga masallaci, sai ya zauna. In ma zama zai yi ya jira sallah, in ma a'a ya shigo cikin masallacin ne da niyyan ya zauna dan saboda wasu al'amuransa, to shikenan sai ya ci gaba da zamansa. Allah ya taimaka. Wala tafutu, waɗannan raka'o'i biyun ba su wucewa bil julusi don mutum ya zauna. Ka shiga ka zauna a masallacin, misali ka manta daga bisani sai ka tuna ashe baka yi sallah ta gaisuwar masallaci ba, sai ka miƙe nan take sai ka yi. Sallah kuma ta uku, wa ƙiyamun Ramadan, da kuma sallan asham, sallan tarawih kenan, wa huwa 23 raka'a. Su kuma salloli ne da ake yin su raka 23 bi shafa'i wal witri. Idan aka haɗa da shafa'i da witri raka 20 za a yi. Idan aka yi raka 20, raka'o'i uku, shikenan sai a yi shafa'i da witri. Sannan kuma akwai waɗanda suke yin raka'a 13, akwai waɗanda suke yin raka'a 11, ma dai ta yassara abin da ya sawwaka. Hakanan kuma wannan sallah ta asham, ko mu ce sallan tarawihi, son samu mutum ya yi ta a cikin gidansa, matuƙar idan masallatayya ba za su wofinta ba. Sannan kuma wanda zai yi ya zamanto yana da cikakken nishaɗi da zai iya yin wannan sallar a cikin gidansa, to an fi so ya yi wannan sallar a cikin gidansa. Hakanan kuma wassalatu, da kuma salloli da ake yi qabla zuhuri, kafin a yi sallan azahar, wa ba'dahu, da kuma bayan an yi da sallan azahar, wa qabla al-asri, hakanan kuma da sallah da ake yi kafin sallan la'asar, wa ba'da al-maghribi, da kuma bayan sallan magriba, wal isha'i, da kuma bayan an yi da sallan isha'i. Wa laysa fi zalika tahdidun, a cikin waɗannan salloli su ba su da iyaka. A ce wai sallar raka'a kaza ake so ka yi, ba su da iyaka. Shine malam ya ce bal, ya ce yusalli, zai sallaci ma tayassara lahu, abin da ya sawwaka gare shi. Raka'a biyu zai yi kafin sallan azahar, wato huɗu zai yi kafin sallan azahar, bayan sallan azahar raka'a biyu zai yi ko kuma huɗu zai yi. Shine malam ya ce yusalli ma tayassara lahu, zai sallaci abin da ya sawwaka gare shi. Haka nan kuma wa sajadatu tilawati, wato ana son a yi sujuda na tilawar Alkur'ani mai girma, lil qari'i, ga shi wanda yake mai karatun, wa kasidil istima'i, da kuma wanda yake da niyan ya saurari karatun Alkur'anin. Ni ne na zo na zauna a gurinka kana karanta, ko in ce kana karatun Alkur'ani mai girma. Akwai wasu sharuɗa da malam zai bayyana mana su a nan. Idan shi mai karatun ya cika wannan sharuɗan, to shi kenan da shi mai sauraron da shi mai karatun idan suka zo wato suka karanta ayoyi da suke a ƙarshen su akwai ana yin sujuda, to shikenan sai a faɗi, ko in ce a duka a yi sujuda. Shine malam ya ce ɗaya daga cikin sharuɗan, in kana alƙari'u, idan shi mai karatun ya kasance salihan lil imamati, ya cancanci Ya yi limanci. Kaga ashe mace idan tana karatu, ko da ma ta kai ƙarshen aya da ke da sujuda, wato ba za a yi sujuda ba kenan, tunda malam ya ce in kana alqari'u salihan lil imama. Kun ga mace ba ta yin limanci ai. Sannan kuma yaro idan yana karatu, ko da ma an zo inda za a yi wa sujudan, ba za a yi sujuda ba. Haka kuma mahaukaci idan yana karatu, in aka kai ayar da take da sujuda, ba za a yi sujuda ba, bisa ga bayanai da malam zai yi mana insha Allah. Shine malam ya ce bi an kana zakaran, shi mai karatun ya kasance namiji ne, baligan, balagagge, mutawaddi'an, sannan kuma ya zamanto yana da alwala. Idan bai da alwala, kaga shikenan ba za a yi sujuda ba. Sannan kuma gaira kasin isma'an nasi, sannan shi mai karatun ya kasance, kar ya kasance wato yana jiyarwa mutane ne da wato da wannan karatun nasan, ma'ana husna qira'atihi, kyan karatun nasan, daɗin muryarsa da zaƙin muryarsa. Ba da wannan niyyar ya zo ya zauna ba, ya zo ya zauna ne domin ya yi karatunsa tsakaninsa da Allah, domin neman lada a gurin Allah Maɗaukakin Sarki. Idan mai karatu ya cika waɗannan sharuɗa, shikenan in ya kai ayar take da sujuda, sai a faɗi a yi sujuda tare da shi. Shine malam ya ce wa iddatu sajadati, wuraren sujuda, allati yusjadu laha, da ake musu sujuda, ihda asharata, guda 11 ne sajadatan da ake wa sujuda. Wa hiya ma adallati fi najmi. Shi malam ya ce banda a cikin suratul najmi, wal inshiqaqi, da kuma surat idza sama'un shaqqat, wal qalam, da kuma banda wato iqra bismi rabbika, wa saniyatil hajji, da kuma nabiyin wato suratul hajji. Dalilin da yasa malam bai bayyana wurare da ake musu sujuda ba, domin shahararsu, sun shahara, wanda yake kowa ya san wuraren da ake wa sujuda, shi ya sa ma malam bai bayyana mana ba. Shikenan, a insha Allahu za mu takaita a nan saboda lokaci. Mai karatu kar ya ɗauka cewa yin sujuda a wuraren nan da aka bayyana cewa za a yi musu sujuda, ya ɗauka cewa wajibi ne. La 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 la, ba wajibi ba ne. Akwai ɗaya daga cikin sahabbai na manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam da yake cewa wani lokacin ma in suka zo ayar take da sujuda ma sukan wuce, ba a sa yin sujuda, domin Allah Maɗaukakin Sarki bai wajabta yin sujuda a wannan wuraren ba. Abu ne wanda yake da kyau mutum idan ya zo yana karatu, in ya kai kan ƙarshen waɗannan ayoyi, ya faɗi ya yi sujuda. Eh, Allah Maɗaukakin Sarki ya taimake mu, ya sanya albarka a cikin rayuwarmu da kuma rayuwar 'ya'yanmu da ta zuriyarmu, ya biya bukatunmu da bukatun masu neman addu'a gare mu. Subhanaka ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaika. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.